Me take nufi? Idan mace ce baka bata lokaci, me take nufi? What women said and what she mean are two different things. Abin da mace ta faɗi daban, abin da take nufi daban. Kar ka ringa yarda da maganar bakin mace. Ka ringa lura da abin da take aikace. Misali, in ta ce baka bata lokaci, kai kuma kana da wani aikin da kake yi, you understand, kana da sana'a, kana sana'anka, baka samun lokaci sai da daddare. Kar ka canja. Kar ka yarda da maganar bakin mace. You understand? Kar ka yarda da maganar bakin mace. Abin da mace ta faɗi daban, abin da take nufi daban. Idan ta ce baka bata lokaci, kai kana da wani sana'a da kake, baka samun lokaci sai da daddare. You understand? Gwaji ne, manipulation gwaji ne. Tana so ta yi manipulating naka. Misali, sai ka bar sana'a da kake yi kana zuwa gunta saboda ka bata lokaci. Za ta yi dumping ɗinka, za ta rabu da kai fa saboda ka bata lokaci ya yi yawa. Because mace tana son namiji busy man, tana son mutumin da yake da busy, ya riƙe aikin shi da sana'a. In ka riƙe aikinka da kyau a gun mace, za ta damu da kai. In ka damu da ita, ita kuma za ta damu wanda ya riƙe aikin shi da kyau. Ya kamata ka san wannan, very important. Me ya kamata ka gaya mata lokacin da ta ce mata baka bata aiki? Kar ki damu. Kina da muhimmanci a rayuwana, zan baki time. Ina je nema mana arziki ne. In babu arzikin nan, rayuwa ba zai yi kyau ba. So shi yasa na ce bari in baki lokaci. Kar ki damu. Akwai lokacin da zan baki time, akwai kuma lokacin da zan samu mana arziki. You understand? Idan ta yi manipulating ɗinka ka yadda ka bata lokaci, to akwai lokacin da za ta gaji da kai kuma ta rabu da kai, ta koma gun wanda bai bata lokaci sosai ba. So kar ka ringa yarda da maganar bakin mace. Idan mace ta faɗi magana, ba kowane maganar ta ba ne za ka yarda da shi. Abin da ta faɗi daban, abin da take nufi daban. Ya kamata ka san wannan, very important. So when a product desire to appear limited in the market, the value of that product increase. Misali, kamar a kasuwan garinku ne, you understand? Sai wannan facing cap ɗin mutum ɗaya ne yake sayar da shi. Kaga zai yi tsada ai, amma kowane shagon ana sayar da wannan facing cap ɗin zai zama me yana da arha. To haka ne ma idan ka bata time yayi yawa, ka bata lokaci yayi yawa, za ta gaji da kai. In ta gaji da kai kuma, soyayya ya fara lalacewa, soyayya ya fara raguwa a zuciyarta. So kar ka ringa ba mace, in ka zama too available, kana ba mace lokaci, ka zama too available, za ta gaji da kai sosai, za ta yi dumping ɗinka. So mace ba ta son namijin da ya zama too available, yana ba ta lokaci da yawa. Irin wannan ɗa namiji tana da saurin rabuwa da shi, tana da saurin gajiya da shi. Ya kamata ka san wannan, very important. Ka riƙe aikinka da kyau. Aikinka nan shi ne zai ɗau ɗawainiyanta da yaranka da ita. Kar ka damu da abin da za ta faɗi. Normally abin da maza ba su gane ba shine, ka ji mace ta ce maka tana complaining akan abu, tana yawan ƙorafi akan abu, ta damu da kai ne. In bata damu da kai ba, ba za ta yi ƙorafi. Kar ka damu da ƙorafinta. It mean ta damu da kai ne, tana son ka ne. Idan bata damu da kai ba, ya fi dacewa da mace ta ce maka baka bata lokaci da mace ta ce ka cika yawan bata lokaci. Idan mace ta ce bata baka lokaci, tana son ka ne, shi yasa ta damu da kai. Idan mace ta ce ka cika damunta, it mean ta gaji da kai, ta daina son ka ne. Ya kamata ka san wannan, very important. So idan ka ji mace ta ce maka, mace ba ta ce maka ma ka cika yawan bata lokaci, sai dai ta nuna maka alaman cewa ta gaji da baka lokacin da kake. Misali, za ta daina ɗaukan wayanka, za ta rage chatting da kai, duk abubuwan da take za ta rage saboda ka addabe ta da yawan, kana bombarding ɗinta with a boring messages, da yawan messages. Kana yawan tura mata saƙonni kowane lokaci. Idan ka hau WhatsApp tana saƙo, "Salamu alaikum," boom, ka tura. Saboda me? Kana son ta, ta gane tana. Bari in gaya maka wani abu. Idan mace ta ce ka ringa bata lokaci, ba abin da take nufi ka ringa bata lokaci ba. Misali, a WhatsApp sai ta tura maka saƙo, "Salamu alaikum." A tunanin mace, tana tunanin cewa ka bata kamar minti 2 kafin ka mata reply. Minti 2 zuwa 3. Minti 2 zuwa 3 nan baka mata reply ba, a tunaninta cewa yanzu kana da aikin yi ko akwai wani abun da kake yi da yake da muhimmanci fiye da ita, shi yasa baka mata reply ba. To ita kuma za ta yi complain. Kar ka damu da complain ɗinta, it mean ta damu da kai ne. Amma misali, boom, sai ka tura mata saƙo. Sai ka tura mata saƙo, tana turowa, kana turawa, tana turowa, ba ka ba da seconds. Da farko za ta so abin da kake yi, da farko za ta so abin da kake yi. Daga ƙarshe kuma za ta zo ta gaji da kai. Za ta zo ta ce, "Kai, wannan na gaji da shi, ya addabe ni, yana bani lokaci ya yi yawa." Za ta gaji da kai. So mace ba ta son namiji mai bata lokaci wanda ya zama too available. Scarcity create value. Ta fi muhimmanci abu kaɗan.
Abu kaɗan yana da muhimmanci a rayuwar mace fiye da abu da yawa. So kar ka damu da mace. Another thing again, in mace tana ƙorafi. Ƙorafi shine ta ce maka baka nuna mata soyayya. Baka nuna mata soyayya. Tana so ta baka pressure ne. Misali, tana so ta yi manipulating ɗinka ne, shine ka ringa kai ne kake kiranta, kai ne kake text, kai ne kake komai. In ta ce baka yi, kaga za ka ƙara yawan kiranka. In kana kira sau ɗaya ne, za ka koma sau uku. In kana chatting ɗinta, za ka bata lokaci. Kaga za ka yi losing focus. Za ka yi losing focus ɗinka, shine sana'anka zai zama yana gargada, za ka yi focusing a kanta. Na sha gaya muku wani abu. Ita mace tana nan kamar kuliya ne, in ka bi kuliya zai gudu, in ka tsaya kuliya zai zo same ka har cinyanka. Me nake nufi? In kana sana'anka, misali ka je shago, da ka je shago sai ka ajiye wayanka a gefe. Ana kiranka, in ba wani kira na kasuwanci ba ne ba ka ɗauka, wanda za ka samu taro sisi. Duk wani kira ne wanda a ji muryanka, a'a, sai ka gama aiki, sai ka gama sana'anka za ka zo ka fara kiran wannan lambobin da suka kira ka. It mean cewa ka fi damuwa da aikinka fiye da komai. Kana ganin call ɗinta baka ɗauka ba, sai can da yamma ka dawo. Ta san cewa dalilin da ya sa baka ɗauka ba. Ai na san dalilin ne. Instead of ka ɗauka, sai dai ka mata text. You understand? Za ta gane cewa a lallai wannan yana ɗaukan kansa da muhimmanci. Wato a zuciyanta ta ji cewa aikinka ya fi ta muhimmanci. Ita aikinka shine number one fiye da ita. To ita kuma za ta damu da kai ka zama number one fiye da komai. Idan ka ɗaura ita akan aikinka, ita kuma za ta rabu da kai ta koma wanda ya damu da aikin shi fiye da wannan. Na sha gaya muku wani abu. Na ce maka misali kai ne kake sana'a, kana ɗinki. Sai kana ɗinki kana samun kuɗi daidai gwargwado, sai matanka ta raina ta ce gaskiya inda za ka bi shawararta ka bar wannan sana'ar ɗinkin nan ka koma saida gwanjo. Ko da abu mai kyau ne ta baka shawara, kar ka amsa shawara, ka ce to ba damuwa, bari dai mu gani. Kai dai ka amsa amma kar ka yi. Kai daman kana da wani, instead of ka yi gwanjo sai ka ɗauka ka koma kana sana'ar saida manja da mai. Ba wai sana'ar ta bai da kyau ba, amma kai ka bi ra'ayinka, sai ta yi respecting ɗinka fiye da ra'ayinta da ka bi. Idan misali ka bi ra'ayinta, a tunanin mace za ta ce kana jin maganarta fiye da komai. Kana cikin gwanjo za ta ce a'a, ka bar sana'a ka koma saida mangwaro, ai mangwaro yanzu ana samu. Za ta ringa juya ka kamar ƙwallo saboda tunaninta cewa duk abin da ta gaya maka za ka bi. To wato abin da maza ba su gane ba shine maza sun fi yarda da maganar bakin mace, shi yasa na ce akwai yaudara a cikin so. Mace da zarar ta gane kana bin maganar bakinta za ta ce duk duniya ba wanda take so kaman ka. Kai take so, kai take ƙauna, kuma kai za ta aura. Idan ta yi manipulating ɗinka, ta juya maka tunani, ka gane cewa za ta iya gaya maka wani magana ka bi. To za ta zama tana soyayya da wani, ita kuma tana gaya maka kalman baki, kai kuma kana yarda. Kafin ka ce wani abu sai ka ga ta zo ta rabu da kai, abun ya baka mamaki. Amma ta ce fa duk duniya ba wanda take so kamar ni. Ta kuma ce alƙawari za ta, a'a, wannan maganan baki ne. Su suna da rauni, maganan bakinsu ba zai iya zama gaskiya ba. So abin da ya kamata ka fahimta cewa maganan bakinta daban, abin da take nufi daban. Idan ka san wannan ka huta. Shi yasa in ta ce tana son ka, ba maganan bakinta za ka fi lura da shi ba. Shin tana kiran ka? Tana maka flashing? Tana maka biyayya? Tana maka ɗa'a? Tana jin maganarka? Yi na yi, bari na bari? You understand? Ba ta tambayan ka kuɗi? Ta baka dama ka tura a yi maganar aurenku? To abin da za ka fi lura da shi ba maganan bakinta ba. Kar ka ringa magana yadda da maganan bakin mace. Magana da bakin mace, shi yasa duk wanda yake yarda da maganan bakin mace za ka ga yana faɗa da kowa ma, saboda mace za ta iya gaya mishi kaza. Tana nan kamar yaro ne. In tana gaba da wannan ma, saboda tana gaba da wannan, kai ma za ka bi gaba da wannan, saboda me? Za ka zama kamar wawa. Duk mutumin da yake yarda da maganan bakin mace yana zama kamar wawa, haka yake. Ba komai ake yarda ba. Shi ne abin da nake so, ba wai komai da komai za ka akwai maganar da za ka yarda da shi, akwai maganar da shi kuma za ka watsar da shi ne. Allah ya sa mu dace. Da Allah duk wanda ya kalli wannan videos, ina neman alfarma. Ka je ka danna min subscribing ɗin YouTube channel ɗina, yana nan a ƙasan hotona, link ɗin guda biyu ne, Facebook da YouTube. Kana shiga kawai ka danna subscribing. Facebook kuma ka yi following ɗina insha Allah. Most of my videos gaba ɗaya duk zai koma YouTube ne da Facebook.